Assalamu alaikum. Ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar tana magana ne akan wasu abubuwa da suke faruwa akan highway da kuma jami'an tsaro wanda suke gudanar da operation a cikin gari da unguwanni. Yanzu akwai matsalolin tsaro a ƙasa. To kuma mun sha ganin videos suna yawo, kuma rahotanni sun tabbatar, kamar yanzu ko da Bello Turji za ka ga idan zai yi bidiyo, za ka gan shi da kaki na jami'an tsaro, wani lokaci 'yan sanda, wani soja. To za ka ga jami'an tsaro a kan manyan tituna ga uniform, amma wannan inda tag ɗin yake, inda za a sa sunansu da service number ɗinsu, sun cire, babu tag. To yanzu ya kuma ba wani identification da zai iya tabbatar maka su jami'an tsaro ne. To me zai iya baka tabbacin cewa yanzu su wannan mutanen ba jami'ai ba ne na bogi? Wanda a Najeriya akwai abin da ya faru bayan akwai wani jami'in ɗan sanda da aka kore shi daga aiki, kuma ya bar wannan division ɗin ya koma wani guri ya je ya ci gaba da aikinsa. Sai bayan shekaru aka gano shi. Wannan ya faru a jihar Lagos. So ana samun irin waɗannan matsalolin. So don me kuma za ka ga yanzu jami'in ɗan sanda ya ɗauki bindiga ya rataya, kuma sun hau private mota suna zagaye gari, sun je suna yin operation? Me zai iya tabbatar maka su jami'ai ne na 'yan sanda ko jami'an wata hukumar tsaro ce? So wannan shine dalilin da ya sa na rubuta wannan wasiƙar domin a yi addressing ɗin wannan matsalolin, domin magance wasu matsaloli da suke fuskantar mu na tsaro.